Shakka mai sauraro, idan ana maganar shugabanci daga nan arewa, ya zama wajibi ambatar sunan mai girma gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina. Amma da yake duk inda ka ji sarki a samu waziri. A iya cewa daga yankin Kano ta Arewa Allah ya bayyana da sabon Sardaunan ƙarni, wato magajin gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, gwamnan gobe da yardar Allah kamar yadda al'umma suke fata. Hakika duk manomin da ya cire irin ƙwarai ya bar gyauro, tabbaci hakika zai shekara noma amma ya ƙare a ma'auna. Haka ma maganar shugabanci, duk sanda son rai ko alfarma ko saboda tarin naira yasa aka dasa rukuta mugun iri, manoman za su kasance cikin asara. Haka ma a batu na shugabanci, duk sanda alfarma ko sanayya ta sa aka kakaba jagora, musamman a wakilci na majalisar tarayya ko sanatoci, muddin jagoran ya kasance ba kwakwaran turanci a tare da shi, to zai je zaman kare a karwafi ba rini ba matsa, ko kuma zaman dan salfi a ta tura hoto a tare da shi amma ba ƙudiri. Sabani da wakilin Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda a yanzu hata majalisar ya zama jinjirin wata sha kallo, wanda ba Kano ba hata arewacin Najeriya ya fitar da su kunya, saboda yadda muryarsa ke amo wajen gwagwagwa da gwagwarmaya na kai ƙudirin al'ummar da ake jagoranta. Ƙudirin ɗaga likafa kwalejin ilimi ta tarayya da ke Bichi zuwa jami'a ƙudiri ne da Sanata Barau I Jibrin Maliya ya gabatar domin ci gaban Bichi da arewacin Kano da yake wakilta da jihar Kano baki ɗaya. Abin da a iya cewa ya faranta rayukan mutane, domin dai an daɗe ana jira da kwalamar mayata kamar a sa kara a ɓaro. Amma wanda zai iya miƙewa a majalisa ya turanci na gaske, Concord da Faisal Bab su fito, Okonkwo da Mr. Jacob su fahimta su amince su goyi baya, shi aka rasa sai da Sanata Barau I Jibrin Maliya ya zo. Domin dai a yanzu haka duk inda ka duba maganar ake na ɗaga likafa kwalejin ilimi ta tarayya da ke Bichi zuwa jami'a daga Sanata Barau. Honorable Lawan Shehu, ɗan majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, da kansa ya aike da rubutun saƙo yabo da godiya jinjina ga Sanata Barau bisa wannan kyakkyawan ƙuduri. Abdullahi Mai Sudan shi ma ɗaya ne cikin masu biyayya da bayyana godiyarsa.